أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon zama a wannan yammaci mai albarka domin darasinmu na wannan littafi mai suna Tariqus Salihina ila Rabbil Alamin, wanda muna cikin babi da yake magana kan azumi. Yau za mu tashi daga shafi na 87 insha Allah. Shafi na 87, fadlu siyami thalathati ayyamin min kulli shahrin, la siyama al ayyamul bid. Falalan yin azumin kwana uku a kowane wata, musamman wato kwanakin 13, 14, 15. Wannan shine taken wato darasin. Wa fi sahihaini an Abdullah ibn Amr bin al-As, daga sahabi Abdullahi dan Amru dan al-As radiyallahu anhuma, Allah ya dada Abdullahi da Amru, su sahabbai ne, amma baban ko kakan Al'as babban makiyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, shine Al'asu ibn Wa'il. Qala, ya ce qala Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sawmu thalathati ayyamin sawmu dahari kulli. Yin azumin kwana uku a cikin kowane wata yana ba da sakamakon lada na azumin shekara guda. Idan kowane wata za ka yi azumin kwana uku, to za ka samu ladan azumin shekara guda. Rawa Muslimun an Abi Qatadat al-Ansari radiyallahu anhu. Imamu Muslim ya rawaita hadisi daga sahabi Abu Qatada al-Ansari, Allah ya da shi, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sawmu thalathatin min kulli shahrin, yin azumin kwana uku a kowane wata, wa Ramadana ila Ramadana, da kuma yin azumin Ramadana zuwa ga wani Ramadana, wato sawmud dahari, azumin shekara guda ne. Idan mutum ya azumin kwana uku a kowane wata, to ya samu ladan azumin shekara guda. Idan mutum ya yi azumin watan Ramadana, ya samu ladan azumin shekara guda. A baya mun ji cewa idan mutum ya Ramadana zai hada da kwana 6 a bayan Ramadana a watan Shawwal, shi zai ba shi ladan azumin shekara guda. Amma wannan hadisi bai kawo magana akan kwana 6 din na Shawwal ba. Rawar Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisi, kuma ya ce wa qala hasanun sahihun, ya ce hadisin yana da daraja na hasan kuma hadisin sahihu ne. An Abi Dharrin al-Ghifari radiyallahu anhu, daga sahabi Abu Dharr al-Ghifari, Allah maɗaukaki yadda da shi, kala ya ce Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man sama min kulli shaharin thalathata ayyamin fadhalika siyamu dahari. Duk mutumin da yake azumin kwana uku a kowane wata, to a ƙarshen shekara zai ga ya samu ladan azumin shekara guda kenan. Fa anzalallahu azza wa jalla tasdiqa zalika fi kitabihi. Allah maɗaukaki ya saukar da tabbacin wannan magana a cikin Alkur'ani, wanda yake ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya zo da abu guda ɗaya na lada, lada 10 za a bashi. Al-yawmu bi ashrati ayyami, kowane azumin kwana ɗaya yana da lada 10 kenan. Kun gani, idan mutum ya azumin kwana wato uku a kowane wata, to kun ga azumin kwana uku ya ba shi ladan azumin wata guda kenan. Idan kun gane lissafin, kowane azumi rana ɗaya za a ba shi lada 10. Idan ya azumin kwana uku a wata, kun ga ya samu 10 sau nawa? Sau uku. Goma sau uku, kaga 30 kenan. Sauraka kamar ya yi azumin kwana 30 ne. Wani watan ma kuma ya yi azumin kwana uku, wani watan ma kuma ya yi azumin kwana uku. Kagan haka da wata 12 ya samu azumin shekara guda kenan. Duk da cewa wato lokacin Ramadana, wato Ramadana ba ta ciki, ya yi azumi na wata 11 kenan. Amma Allah Maɗaukaki yana ninka masa kowace rana guda ɗaya ladan azumin kwana 10. Duk azumin kwana uku da ya a wata yana da ladan azumin kwana 30. Wannan yana daga cikin alkhairi da wannan addini namu na musulunci wato yake samar mana. Aikin akwai lada mai yawa. Abu kankani za ka yi sai ga an baka lada mai yawa. Asali a musulunci ba abin da za ka yi komin kankantansa a ce an baka lada ɗaya. 10 ɗin nan dai babu takwas babu tara, 10 nan dai daidai da haki in ka ɗauke a cikin masallaci lada 10 ne, lada 10 ne. Rawa Abu Dawud wasahahul Albani. Abu Dawud ya rawaito hadisi, Mala Albani ya inganta shi, an Qudama ibn Malhan, daga Qudama ibn Malhan kala ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya amuruna an nasumal bida 13 wa 14 wa 15. Qala wa qala hunna ka hay'ati dahr. Qudama ibn Malhan ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance na umurtan mu da mu dinga yin azumin kwana uku a kowane wata, wato ranar 13 da 14 da 15, 13 da 14 da 15. Kun ga wancan hadisi na baya ya ce kwana uku, ma'anan kana da dama ka yi a cikin kwanaki uku ɗin ka zaɓe su, kai za ka zaɓi kwanakin da za ka yi. Amma wannan hadisi sai ce kwana ukun 13 ne da 14 da 15. Ƙala sai ce, Wato Kudama yake cewa wa qala, sai manzo Allah sama ya ce, hunna ka hay'atid dahar, su waɗannan kwanaki uku ku da za ka yi su, idan ka haɗa su za su baka yanayin azumi na shekara guda. Wa fi sahihaini, ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Abi Hurairata radiyallahu anhu, daga sahabi Abu Huraira, Allah ya da shi, qala, ya ce ausani khalili bi thalathin, masoyina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya umurce ni da kiyaye abubuwa guda uku. Shine ma'anan ausani, wato ya min wasiya. Idan an ce mutum ya maka wasiya, wato ya gaya maka wani abun da zaka kiyaye kuma ka aiwatar da shi. Ya bani wato abubuwa guda uku da ya ce in aiwatar da su, la ada'uhunna hatta amuta, kada an bar su har mutuwa ta same ni, in duka yin su har ƙarshen rayuwata. Na ɗaya shine saumi thalathati ayyamin min kulli shaharin, shine yin azumin kwana uku a cikin kowane wata. Kun ga wannan hadisi ma ba ƙayyade kwanakin ba, an ce dai kai azumin kwana uku a cikin kowane wata. Ma'ana za ka iya yi goman farko ka yi ɗaya, goma na biyu ka yi, goma na uku ka yi. Kuma kana iya haɗa su guri ɗaya, ka yi su 13, 14, 15, kamar yadda wancan hadisin ya bayani a kansu. Abu na biyu, wa salatu duha, da sallan adduha, salatu awwabi ne kenan, wato sallah ce ta wato mutane masu neman kusaci ga Allah subhanahu wata'ala. Salatu duha wata sallah ce da ake yin ta da safe idan rana ta fito ta ɗaga, shine daidai mafi dacewa a lokacin ai sallar walaha. Yau idan kai sallar walaha ƙarfe 7 na safe ta yi, tunda rana ta riga ta fito, ta riga ta fito. Amma idan ka jinkirta rana ta ɗan fara ɗan zafi kamar ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9, wannan shine yafi dacewa, kamar yadda waɗansu hadisai suka bayani cewa lokacin da rana ta ɗan fara shiga jiki, ta ɗan fara zafi, to daga nan har zuwa rana ta je tsakiya. Inga idan rana tana zuwa tsakiya ƙarfe 12, to kamar har zuwa 11:30 duk za ka iya yin wannan sallah ta walaha. Kuma sallah ta walaha ba kullum ake yin ta ba, ana yin ta ne wato a mafi yawancin kwanaki ko mafi ƙarancin kwanaki a wata, amma ita ba kullum ake yin ta ba. Ita sallar walaha sallah ce wanda ake yin ta a lokacin da mutane suke tunanin fita hada-hada, kai kuma suka ce sai ka gana da Allah tukuna kafin ka fita da inda za ka tafi. Da haka idan mutum ya dace da yin wato zama ya yi azkar bayan sallar asubahi har rana ta fito, ya tashi na fila raka a biyu, wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda ya haka za a ba shi ladan umara. An yi da sallar asubahi, kar ka fita daga masallaci, ka zauna ka yi zikirorinka, ka yi karatun Ƙur'ani, sai rana ta fito tukuna, wato sai ka tashi ka yi nafila raka a biyu a lokacin ashuruk. To kana fita, to kaman ka sauka a airport ne, ka dawo daga umara. Saboda haka yana da kyau a matsayinka na musulmi a ce kana samun dama kana irin wannan, ko na sau biyu ne a sati Ka je umara sau biyu a sati, ai an samu ko? Eh, akwai wanda suke riƙe wuta akan wannan, alkhairi ne ba ƙanuni ba. Da amma a ce kai kullum Allah Allah yake a da sallah ka koma ka je kai bacci, kaga wannan ba alkhairi ba ne. Alkhairin da ake samu a safiya kai duk ba sa kanka, kai kana ƙoƙarin ka je ka koma kai bacci. Akwai masu irin wannan, ana idar da sallah ko tasbihi ba ya tsayawa yi, zai sake koma kan shimfiɗa. Ɗazun ɗazun nan ka taso, kuma yanzu ka sake koma ka kwanta. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu dinka sanin darajan lokacai masu alkhairi. To kuma haka yanzu shi wannan bayan ya karya, kafin ya fita sai walaha kuma ko na fira raka a biyu ko huɗu ko shida ko takwas. Wannan shine abin da mafi yawanci malamai suka tafi akan cewa sallar walaha ba ta wuce raka'a takwas, mafi karancinta shine raka'a biyu. Sannan sai ce wa naumin ala witrin, da kuma yin bacci akan wutiri, wato kar ya bacci sai yayi wutiri. Wannan ma annabi ya ga masa kar ya bar haka, kar ya bar kwanciya bacci bai yi wutiri ba. In son samu ne wannan alkhairin shi ne abin da ya kamata ka tafi a kai, ka yi safa'i da wuturinka kafin ka kwanta. Ana gama sallar isha'i ka yi, ko bayan ka je gida ka ci abinci kafin ka kwanta sai ka yi, sai ka kwanta abinka. An kasa abin kashe uku. Akwai wanda yake daman shi ya san ba zai tashi ba sai asuba. Malamai suka ce dama wannan shine abin lokacin da ya dace ya yi shabai da wuturi. Da an yi sallar isha'i to sai ka yi wuturinka, ka yi shafa'i da wuturinka sai ka kwanta. Dama ka san kai da wata sallah kuma sai mai sai rakatan fajiri, sai rakatan fajiri. Wani kuma yana tashi cikin dare ya yi nafila. Wannan kuma suka ce abu ne mai kyau ya jinkirta wato wannan lokacin, ya jinkirta wuturinsa, tun da ƙa'ida yana tashi cikin dare zai wahala ya makara. Wani ƙarfe 3 ya tashi, ba zai ƙara koma ya kwanta ba kuma har sai sallan asubahi misali. To kaga wannan ya zama jiki a gurinsa. To shi wannan ana so ya jinkirta wuturinsa har sai san da ya tashi ya sallar dare a ƙarshe kafin alfijir ya keto, sai ya yi shafa'insa da wuturi. Wannan shi ne abin da ya fi dacewa da shi. Akwai kuma ɗan ƙila wa ƙala, shi kuma wata ran ya tashi wata ran ba ya tashi ba. An ya farka ya tashi, an bai farka ba ya ci gaba da bacci. To irin wannan malamai suka ce shi kuma abin da ya fi dacewa da shi shine ya yi wuturinsa kafin ya kwanta. In har Allah ya sa ya tashi to sai ya ci gaba da nafilfilinsa, amma ba zai wuturin ba. Domin annabi su suna cewa ba a yin wuturi guda biyu a cikin dare ɗaya. Ya riga ya yi wuturinsa ya kwanta da tunanin zai tashi ko ba zai tashi ba, sai Allah ya sa ya tashi ƙarfe 4 sai ya farka, ya tashi je alwala ya kama nafilfili. To a nan shi wuturi ta riga ta wuce shi, ba zai yi wuturi ba. To a nan manzala sama ya mishi wasiya da ya dinga yin wuturinsa kafin ya kwanta. Fa fi sahihaini an Abdullah ibn Amr bin al-As, ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga sahabi Abdullah dan Amru dan al-As, Allah ya dada su. Qala ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce min, ya ce manzon Allah sama ya ce mun, ya Abdullah, ya kai Abdullahi, alam ukhbar annaka tusumun nahara, wai shin ba an bani labari ba ne cewa kai ɗin nan Kullun da azumi da rana, kullun da rana kana azumi, wa taqumul layl, kuma an bani labari cewa kai kullun dare sai kai sallah, baka bacci. Fa qultu bala ya rasulullah, sai nace eh haka ne ya ma'aikin Allah, haka nake yi, kullun ina azumi bana cin abinci da rana, kullun ina sallah da daddare bana bacci. Kala sai ce fala taf'al, suka daina yin haka. Sum wa aftir, wata ranka yi azumi, wata ranka sha ruwa, ka ɗauki rayuwar a haka, amma kada ya zama na cewa kullum sai ka yi azumi. A'a, wata ranka yi azumi, wata ranka sha ruwa. Wa qum wa nam, wani daren ka tashi ka yi sallah, wani daren kuma ka yi bacci, ko kuma cikin dare ɗaya ka haɗa guda biyu ko? Ya ayyuhal muzammilu qum al-layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi. Haka abun kashi uku ne. Ko mutum ya yi bacci a wani ɓangaren dare, ya yi sallah a wani ɓangaren dare, ko kuma wani daren ya raya shi da sallah, wani daren ya raya shi da bacci. Kaga kowanne ya samu kenan ko? Yace fa inna li jasadika alayka haqqan, ya ce domin jikinka yana da haƙƙi a kanka, dole jikinka ya dinga hutawa. Shi sa musulunci ba a son mutum ya zama yana aiki kaman wato wata katafilar Italiya, ba hutu da rana, ba hutu da dare. Ka san yanzu akwai masu neman kuɗi ta irin wannan hanyar ko? Shi bai damu da lokacin huta ba, an dai za a samu kuɗi to bai damu da huta ba. Ta kana cutar da kanka ne. Ba shi ne ake cewa mutum ya samu stress ko? Ga mutum ya yanke jiki ya faɗi, a ɗaibe shi a kai shi asibiti, a ce wallah baya hutawa ne. To baka huta me kake yi? To ga wannan sallah ce aka ce a huta ko? Idan an ce a huta a sallah, ina ga mai neman kuɗi tsakani da Allah? Idan an ce a azumi a huta, ina ga mai neman kuɗi? Wa fi dacewa ya huta? Ba mai neman kuɗi ba? Kaga sallah neman aljanna ne ai ko? To ko ita ma an ce ka dinga hutawa, ina ga neman kuɗi? Musulunci ya tsara mana wato hutu, ana so ka dinga samun hutawa sosai. Jiki ya fi lafiyan ana hutawa. Ana son ka yi bacci da wuri, kamar ƙarfe 9 a ce ka kwanta ka yi bacci. Amma mutanen yanzu sai ka samu har 12 ana hira. To ina za ka huta? Sai ka yi bacci ka farka, sai ka ji mutane a waje a titi, sai kada yana makara asuba. Sai ka duba agogo ganin ƙarfe 11:30 ko 12. Haka ake a garin nan. Ko ƙarfe nawa ka farka za ka ji masu mashin ƙarfe 1:30, ƙarfe 2. Me suke nema? Sun taru kuɗin? Lokacin da Allah bai tsara neman kuɗi ba, eh? Waja'alna nahara ma'asha, can kuma ya ce waja'alna laila libasa. To me ya kawo neman kuɗi da daddare tsakani da Allah? Libasan fa aka ce yayi. Me ma'anar libasa? Ba sutura ba? Ai ana buƙatar dinga hutawa ne. Da ranar ake tafiya neman kuɗi. Duk waɗansu business centers da ma'aikatan gwamnati da kamfanoni, ai da daddare rufe su ake. Kamfanin da suke shifting, haka su ma an kai aikin dare, to da rana ba za ka yi ba ko? Za ka je ka huta. In gadi ne sai a ce wannan na aikin dare, wannan aikin rana. Amma kai ne da rana, kai ne da daddare, ina za ta yi haka? Ina maganin hutawa a nan? Ana son ka kwanta bacci da daddare da wuri.
Ɗan son samu ne bayan sallan azhar ma ka ɗan kwanta ka ɗan huta, ko da rabin awa ne, ko da minti 15 ne, a ɗan huta, a ɗan huta. Wannan lokaci ne wanda yake yana da kyau a dinga samun hutu a irin wannan yanayi. Akwai lokacin da aka yi bayanin ƙasar England, ta ce da suka fahimci muhimmancin hutu da rana, sai sun gaba ma'aikata huta na minti 15. Ga gado nan a ofis, ka kwanta, ba sai kai bacci ba, ka kwanta minti 15, ko ka yi bacci ko kar ka yi bacci, don ka tashi za ka je ka garau. Saboda haka hutu yana da kyau jama'a, ka dinga sama ma kanka yadda za ka huta. In kana hutawa jikinka ya fi lafiya. Fa inna li jasadika alayka haqqan, gangan jikinka yana da haƙƙi a kanka. Wa inna li ainika alayka haqqan, ka tuna idanunka ma suna da haƙƙi. Ka rufe idonka ka yi bacci, ko ba ka yi bacci ba, a ce dai ka kwanta dai ka rufe ido, to idanun suna da buƙatar hutawa. Amma suna ta kallo ba hutu, suna ta kallo ba hutu, sai ka ga suna cutuwa. Za a ga mutanen zamani yanzu da dama ba wuya ga idanunsu sun samu matsala, yawan kallon waya, yawan kallon kwamfuta. Yawancin ma'aikata masu yawan dadewa akan kwamfuta, in ka kula suna yawan samun cin ido, suna yawan samun larura na idanu. So na'ura ce, dole akwai ɗan wani abu da yake tasowa wanda yake cutar da idanu, dole ba za a rasa ba, dole ba za a rasa ba. Hatta wannan waya, lokacin ka fiye kara ta a kunninka kana abun nan, yana cutar da, akwai virus da yake sababawa. Saboda haka idanu su dan huta, kunne ma ya huta, don haka idanu suna da bukatan hutu. Wa inna li zawjika alayka haqqan, matarka ma tana da haƙƙi a kanka, matarka tana da haƙƙi a kanka. Wata rana wata mata ta kai ƙara mijinta gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ma'aikin Allah, mai gida na babu ruwan shi da shimfiɗa, kullum a tsaye yake, shi ƙarƙamaci ne, kullum dare a tsaye yake, a tsaye yake. Sai wani ya ce masha Allah, mijinki Allah mishi albarka, akwai bautar Allah, akwai bautar Allah. Ga cikin waɗanda ake zaune da su, wani sai ya gano, shi da manzo Allah bai ce komai ba, wani sai ya gano abin da matan nan take faɗa, tana faɗa shine sai ta juya. Haka kawai za ta zo ta ce mijinta na tsaye tsayuwar dare. Wani ya ce masha Allahu, kaga bai je gano ba kenan. Ta ko wani sahabi shi kuma kusa da manzo Allah sa, sai ya ce ma'aikin Allah, na fahimci abin da matan nan take nufi, mijinta ba ruwan shi da shimfiɗa, ba ta haƙƙinta. Manzo Allah ce kai ne ka gano, kai ka gano abin da ya kawo ta. Ya ce to kuma kai na wakilta, ka je ka same shi ka mishi nasiha. Ke je same shi mishi nasiha. Ai ba ta zo ta yi ba, ta yi ba sallarsa ba ne ai. To kai ma kar ka zama haka, kullum kana tsaye. A matarka tana da haƙƙi a kanka. Wa inna li zawrika alayka haqqan, haka ma kuma baƙonka shi ma yana da haƙƙi. Kada ka yi baƙo ya zamanto cewa baka da lokacinsa, kullum kana cikin sallah, kullum kana cikin harka. Irin rayuwa ta Abuja kenan. Sai mutum ya yi baƙo yanzu su kwana da kwanaki ba su haɗu ba, kuma gida ɗaya suke kwana.
Ba zai dawo da wuri ba. In ya dawo da wuri kuma a gaji ya dawo, da safe kuma zai fita da wuri, ba zai gana da bakon ba, ba lokaci. Sai bako ko bakuwa a gidan ta yi sati guda ba su gaisa ba. Yau da ya kamata mu gaisa da Alhaji, ya san na zo kuwa, ya san kina nan, abubuwan da suka yawa, commitments, is fully occupied, ba hutu, ba dare ba rana, ba dare ba rana. Wani malamin taba je na karatu yake ba da labarin wata mahaifiyarsa ce ma fa ta zo fa, amma sun kai sati 3 ba su gaisa ba, saboda is fully occupied, ba lokaci. To saboda haka baƙonka yana da haƙƙi. An kai baƙo ka zo gida aka ce maka ka yi baƙo, wani ɗan uwanka kaza ya zo, ko wani bawan Allah kaza ɗan garinku, ko wani ya zo zai ganka, ka samu lokacin da za ka gan shi. Shi ne abin da manzo Allah yake nuna mana. Baƙonka yana da haƙƙi, ka saurare shi, ka zauna da shi, ko da ka sa an ka masa abinci, an ba shi masauki, yana buƙatan ya ji magana ka ji magana ce ko? Akwai abin da ba zai iya gaya ma wani ya je gaya maka ba, kai da kanka za ka zo ka ji da kanka menene buƙatar ka. Amma wani zai ce to ba da lokaci, ya gaya miki duk abin da yake da buƙata sai a gaya mu. Wannan ba daidai ba ne. Wa inna bihasbika an tasuma kulla shaharin thalathata ayyamin. Yace ya wadatar da kai a kowane wata kai azumin kwana 3. Fa inna laka bi kulli hasanatin ashra amsalha. Domin ka sani cewa duk abin da kai na lada guda ɗaya 10 za a baka. To kaga kai azumin kwana 3, kaga ka samu ladan azumin kwana 30 kenan. Mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ɗan gata ne jama'a, ɗan gata ne. Mutanen da ba haka suka more rayuwarsu ba, ba haka suka more ba. Su mutanen da, wato wanda suka zo a zamanin annabawan da suka wuce, kafin su tara aikin lada ba ƙaramin aiki ba ne, ba ƙaramin aiki ba ne, suna shan wahala sosai. Amma muka duba namu nan, komi namu mai sauƙi ne, kuma ga lada bududu, mun fi su samun lada. Yanzu ka duba wannan ka gani dai, wani gata ya wuce wannan? Kai azumin kwana 3 a baka ladan azumin wata guda. Dan Allah ka auna ka gani dai, ko a iya nan aka tsaya. Ka karanta Qur'ani harafi ɗaya, Allahu akbar, lada nawa aka ce? 10 fa. Har manzo Allah ya maimaita ce, ba ina nufin alif lam mim harafi ba fa, a'a, alif harafi, lam harafi, mim harafi. In ka ce alif lam mim, lada nawa? 30. Amma a wannan gara basar wani sai wani bai karanta alkur'ani ba, yana neman kuɗi. Wani zai wani bai karanta alkur'ani ba, amma kuma ya karanta jarida. Aje masa jarida kala 6 a ofis akan tebur, duk sai ya dudduba su, ko da sama-sama ne, amma bai duba alkur'ani ba ko da sama-sama ne. Jama'a, suratul Fatiha kadai idan ka karanta ta, lada nawa za ka samu? Harafin da ke cikin suratul Fatiha bai wuce 150 ba, bai kai ba. To lada nawa za ka samu a Fatiha kawai? Amma kaga ko gatan ne mana yawa, ina ga dai alamun shi ne ko an san ce gata in yi yawa ko sai a nemi a lalace kuma. Komi ka taba gashi lada, daidai da haki in ka ɗauke a cikin masallaci ka jefar lada, ka ɗauke ta kwalba ko dutse akan hanya lada 10, ka yi sallamar ɗan uwanka musulmi lada 10, ka ba matarka abinci lada 10, ta suyo a cefene, ka yi cefene, ta dafa abinci, ta sa cokali tana ci, Duk cokali ɗaya lada 10. In gana maka zauna ka ƙirga, in ta sa baki sai 10, ta sa na biyu 20, sai ka kai kana ce ka ƙara mana, ki ɗan ƙara mana, ba ki son samu lada da yawa ne. In ka ɗauka ka ba mu wani a waje, shi ma lada 10. Kai ma an ka ci za a baka lada. Man da musulunci da baka zama lalaci baka tashi ka je ka nemo, kai ma za a baka ladan nemowa. Ka nemo kuma a baka lada. Ka je ka nemi kuɗi kuma a baka lada, da baka zama liability ba. Musulunci ba a son liability. Musulunci ba a son mutumin da zai tsaya yana jiran wani ya ɗauko ya bashi. Musulunci ba a son wannan. To ka zama jarumi, ka zama mai ciyar da kanka. Mafi darajar abinci shine abincin da ka ciyar da kanka, ba abincin da wani ciyar da kai ba. Yace fashaddatu fashuddida alayya, ya ce sai na tsananta, sai kuma aka tsananta mu. Da na ɗauki sauƙi tun farko, wato da ban zama haka ba. Qultu ya rasulullah, ya ce sai na matsa maka kaina, ga ana ta bani sauƙi, ni kuma ina ƙoƙarin cewa zan dage. Sai na ce ya ma'aikin Allah, inni ajidu quwwa, ni na da ƙarfin gwiwan da zan yi azumi fiye da haka, ya ma'aikin Allah. Sai ce tun kana da ƙarfin gwiwa, fasum siyama nabiyallahi Dawud alaihi salam wala tazid alaihi. Wanda har ka ce kai an baka shawara kai azumin kwana 3 a wata, ka ce kana da ƙarfin gwiwa, to in kai ne yau, ba kai ne gobe ba ko? In yau jiki da ƙarfi, gobe ba. Yace sai na matsa ma kaina. Sai manzo Allah ya ce to ka dinga yin azumi irin na Annabi Dawud, ya yi azumi yau gobe ya sha, ya yi azumi yau gobe ya sha. Yace wala tazid alai, kaka ƙara sama da haka. Qultu wa ma kana siyamu nabiyillahi Dawud alaihi salam? Sai nace to ya Annabi Dawud yake azumi ya maikin Allah? Qala nisfad dahar, yana azumin rabin shekara, wata 6 yake azumi a shekara. Wa kana Abdullahi, wato ya azumin yau gobe ya huta, ya azumi yau gobe ya huta. Kaga idan ka lissafi a shekara, ya yi azumin rabin shekara kenan. Abdullahi bin Amr yake cewa ba da ma kabira, bayan shekaru sun kama shi ya girma, ya ce ya laitani qabiltu rukhsatan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai da na sani da na karɓi wancan rangwame na annabi sallallahu alaihi wasallam, da na sani da na karɓi wancan rangwame na annabi sallallahu alaihi wasallam. To kisa musulunci manzala suke cewa inna hada dina yusrun wala yushadda alai ahadun illa galaba. Wannan addini na musulunci sauƙi ne da shi. Duk wanda ce zai ɗauke shi da zafi to zai gundure shi, zai gundure shi. Musulunci yana da sauƙi. Duk matakai matakai da aka ɗauka, da farko aka ce ka fara kiyaye abin da yake farilla tukuna. Wani sahabi ya zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam ya musulunta, ya ce ga yamin abin da Allah ya ɗora mun. Ya ce Allah ya ɗora maka kai kalmar shahada, bayan ya kalmar shahada kenan. Ya ce an ɗora maka sallah 5 ta farilla, amma kana buƙata ko ƙari? Ya ce ba na buƙata, wayannan dai zan kiyaye su. Allah ya ɗora maka azumin wata guda na Ramadana, amma kana buƙata akwai ƙari? Ya ce ba na buƙata, wayannan dai zan kiyaye su. Allah ya ɗaura maka zakka idan kana da dukiyar zakka, amma akwai ƙari in kana buƙata. Yace a bana buƙata, wayannan sun wadace ni. Allah ya ɗaura maka aikin haji sau ɗaya a rayuwa, amma kana da buƙata ko ƙari? Yace bana buƙata, wayannan zan kiyaye su. Ya juya ya tafi. Manzo Allah ce kun ga wannan mutum Abin da ya faɗa in ya kiyaye su, ya tsaya a kansu, zai shiga aljanna. To shine manzo sallallahu alaihi wasallam mafi abin da aka fi buƙata shine ka kiyaye farilla, abin da Allah ɗora maka. Ba wata gwanintan da za ka yi sama da ka kiyaye farilla. Yanzu ka yi sallar isha'i a cikin jam'i, ka je ka yi bacci a kan lokaci, ka tashi a kan lokaci, ka samu sallar asuba a cikin jam'i, za a baka ladan ka kwana kana sallah. An kai isha'i an baka rabin dare, an ka samu isha'i a cikin jam'i. Idan ka samu asuba a cikin jam'i an baka rabin dare, ba ka hada su ba? Ta amma ka matsa makan kashi za ka tashi cikin dare kai ta nafila, sai da zakara ya fara shara tukuna, kaga alfijir kenan ya kawo kai. To sannan sai kace bari ka dan kwanta, kana kwanta sai ka ji ana sallama sallah asubahi. To wannan daren naka, wannan nafilan naka ba su maka amfani ba. In nafila 1000 kai, raka ɗaya ta alfijir ta asuban nan ta fi daraja. Ka yi nafila raka a 1000, amma ka rasa raka ɗaya ta sallar asuba, asara ka yi. Amma ka yi bacci, ka yi mishari 1000, ka samu sallar asubahi raka ɗayan nan ta yi maka amfani. Saboda haka idan ka san cewa za ka tashi cikin dare ka yi nafila zai ja maka makara da asuba, to ka haƙura ka yi nafilan da rana. In kai da rana ba shi kenan ba, in kai da rana shi kenan. Ta Allah samu dace. Saboda haka abu na ƙarshe ya ce fadlul ashirin awakhiri min Ramadan, falalan goman ƙarshe na watan Ramadana. Fa fi sahihaini, ya zo a cikin sahihul Bukhari da Muslim, an Aisha radiyallahu anha, daga sayyida Aisha Allah ya dare ta, qalat tace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama idza dakhala al-ashru, idan goman ƙarshe ya shiga, shadda mi'izarahu, wato yana jan kwarjallinsa, yana wato ɗamara, yana ɗamara. Shine ma'anan ɗamara a nan, ba wai shine mutum ya ɗaura bil ya ɗame ko abin, a'a, ma'anan himma, yana himma wa ahaya lailahu, yana raya darensa. Kuma shadda mai zarahu, wasu malamai sun fassara shi da baya kusantan iyali, wato baya kusantan iyali a wannan kwanaki 10 na ƙarshe na Ramadan, wato ya ɗaure wandonsa, ma'ana ba zai kunce domin wata iyali ba. Wasu kuma sun fassara shi da zage dantse, yana zage dantse saboda a raya wannan dararraki. Wa aiqaza ahlahu, ya tashi iyalansa, yana tashi iyalansa su ma su yi sallah. Da haka abu ne mai kyau a dararrakin goman ƙarshe na Ramadana ka tashi iyalanka su ma su dage su abun nan. Amma a nafifilin dare na yau da gobe ba ka matsa ma iyali, kowace za ta tashi da gwargwadon abin da za ta iya ne. Akwai matar da za ka samu kai kanka ma ta fi ka dagewa, ita ce ma za ta tashe ka tana na filfilinta. Akwai kuma wadda za ka samu ka fi ta dagewa, to sai ka riƙe dagewanka, ita ka barta. Ai kun ga tarihin rayuwar manzo Allah da sai da Aisha ko? Yana sallarsa, ita kuma tana bacci, har ma zai sujada dan ture kafarta don ya samu ya abun nan. In ya gama nafifin dare ya ganta irin ta biyu tana kwance ba bacci take ba, sai su dan yi hira. Amma ba ya cewa ki tashi ki sallah, ba ya matsa mata, ma'anan za ta iya ta tashi ta yi. Ba za ka matsa mutum akan abin da yake ba farilla ba. Akan farilla ne ake matsa mutum, ko da duka ma sai ya tashi. Amma abin da ba farilla ba ka matsa mutum, kana dai ba shi bayanin falalar abin ko da muhimmancinsa, inda za ka tashi ka yi kaza to da ya fi. Amma ana son ka ba da ƙarfin gwiwa.
Wani hadisi annabi yana cewa sallallahu sama, Allah ya ji kan namijin da yake yana kudaitar da matarsa ta yi ta yi sallah har ya dan watsa mata ruwa a fiska. Allah ya ji kan sanya albarka ga matar da ke tashi mijinta bayan ta gama nafila ta tashe shi, ta dan samu ruwa ta dan watsa masa ido don ya tashi. Idan mai fahimta ne sai ce mata nagode ko? Dan ba mai fahimta ba ne fa. Sai tashi hankali ko? Ta Allah samu zamanta masu fahimta. Allah ba mu mata masu son addini. Yana daga cikin jarabar da ake samu idan namiji ya samu mace mai addini kuma shi ma mai addini ne, wallahi duniya ta masa kyau, ta masa kyau. Wani kuma za ka samu matar tana da addini namijin bai da shi, ko namijin yana da addini matar ba ta da shi, wannan kuma jarabawa ce. Amma idan biyu ta haɗu, kai kana son addini kuma Allah ta mai kika aure mai addini, wallahi hani'an mari'an, ka samu mace wato ta rayuwa, ka samu mace ta tsira. To muna fatan Allah shirye da mu. Musallam.
Ana yana tambaya.
Na'am.
Wajen karatun Qur'ani.
Na'am.
Da kace bai ba ce mutum ya yi gaba ɗaya bai karanta Qur'ani ba ya.
Eh, gaskiya.
Yanzu muna cikin wani zamani malam, Qur'ani nan karatun shi kamar ka buɗe shi da kai tilawa ko irin yanzu akwai Bluetooth, akwai earphone, za ka ga mutum ya ga wani Qur'ani complete a ciki, zai sa kunne yana bisa, zai ba shi zai fi ka ji ba, amma dai yana sauraron Qur'ani.
Da samu ladan sauraro. Za a ba shi ladan sauraro. Wannan ana magana akan karatu ne ba sauraro ba. Kai
Zai sa kunne. Qur'ani na yi shi ma yana motar ya sa a kunne yana karantawa. Shi ma yana bin shi da baki. Idan kana kusa da shi ma za ka dinga ji.
Eh. To za a baka ladan karantawa. In dai ka karanta za a baka lada. Ko wani ka karanta a bayan shi za ka samu lada. Amma abin da aka fi so shine ya zama to kana da wuridi na karatun Qur'ani, ma'anan kana da tsari. Idan Allah sa mutum yana da ido sosai a Qur'ani, to sai tsara aƙalla karatu mafi karanci shine izifi 2 a rana ɗaya. Mutumin da zai sauke Qur'ani sau ɗaya a wata, to ana son ya zama shine rago na ƙarshe. Ka gane? Shine rago na ƙarshe. To yau mu kuma mai karanta izifi 2 a gurin mu ai mai ƙoƙari ne. Ko? Dan yanzu akwai wanda zai wata bai karanta Qur'ani ba. A wata bai izifi 2 ba. Na ragon shi bai a wata ba. Don ana so kowane wata ka sauƙi Qur'ani. Shi ne mafi karanci kenan. To kaga akwai bukatun ka tsara lokacin ka na karatun Qur'ani. Na sha mana bayani a nan cewa abubuwa guda 5 ka yi tsarin da kullum za ka same su. Na san ba ku manta da su ba. Na farko shine me? Na farko? A na farko dai karatun Alkur'ani. Na biyu, to muna lissafa su ba jere ba kenan. To na farko shine me? Karatun Alkur'ani. Na biyu zikiri. Ina so fi son ɗauko su a jere ne. Na biyu zikiri. Na uku istighfari. Na huɗu salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyar addu'a. Addu'a. Ana so rayuwanka kullum wannan abu guda biyar ya zama to kana da tsarin su. Amma baka same su a lokacin da ka saba ba, kana da lokacin da zaka biya su. Wallahi alkhairi kan alkhairi sun haɗa kan wannan. Kowa yi ƙoƙarin ya riƙe wannan. An baka saba, in baka samu daman yin su a san da ka saba ba, to akwai lokacin qara'i. Kar ka bari ya wuce a banza. Wannan rana a ce baka yi ba. Yan wasu sun kiyaye wannan? To Allah ba mu ikon dace. Na'am.
Allah, tambaya guda da zan yi.
To.
Ma ka ce irin kamar wanda ya zo yana nafila da dare, matar shi ta kawo ƙarar shi wajen manzon Allah, irin mijin da bai damu da shi da ba. Wace to Yanzu kamar mutanen da matan su wasu Abuja tare da su ma'aikata.
Eh.
Wani ne ainihin a daidai lokacin da ya kamata mutum ya yi baya gida ke yawan
Ba tare da iyali ba?
Zai ma irin Kamar wata nawa zai yi?
Shi ne wata 6. Wata 6. Idan mutum ya ƙaurace wa gida inda iyalinsa ke wata, ya haura wata 6, to ya jefa ta a cikin damuwa. Matsananin shi ne an kai da kyar shi ne wata 6. Wata 6. Kada ya wuce wata 6 bai je gida ba. Ina yanci rani? Akwai mai fita shekara guda bai je gida ba. Na'am.
To malam, in tana da uzuri ita bata gamsu da haka ba.
Na'am?
Tana da uzuri ita bata gamsu da haka ba wata shida.
Kamar ya?
Ya zama tana da nauyin da cewa ita bata gamsu cewa zai yi wata 6 baya tare da ita ba.
Ai dama shi na ce ƙarshen cutarwa kenan ai. Na an son samu ne dama ai a sai duk wata akalla ya je gida ya sati ɗaya. A ganin da rayuwa take da wahala yanzu ba lallai haka da faruwa. Dole sai sun koya ma kansu haƙuri. Amma wasu suna yin abin da ya wuce misali ne. Akwai wani kes da muka taɓa zama a kansa a nan da wani namiji. Shekaransa 6 a Lagos. Matarsa kuma tana nan daidai. Daidai. An gani? Shi bai zo ba. Shekara 6. Matarsa kuma tana nan, ya bata da yara. Bata da yara. Muka kira iyayenta, muka ta haɗa mu da iyayenta. Muka kira sun, kun san halin da ake ciki, yarinyar tana nan a zaune a nan, shi kuma yana can Lagos shekara 6. Suka ce sun sani, ne ce to wannan ai laifi ne. Dan ba zai iya dawowa yanzu ba, ita muna ba da shawara ta koma wajen iyayen ta zauna. Ta koma ta zauna, in ya dawo ya je neme su, kuma haka aka yi. Ina ne gidansu? Gidansu ba a haɗe suke ba, iyayen ba sa nan, sai wansa, sai ƙaninsa, ba dai tsari. Wacce ta koma wajen iyayen ta zauna. Bayan ta koma ɗin sai da aka samu kusan shekara guda kafin ya dawo. Da ya dawo sai aka yi wa sarahim. To ya ce dai sake komawa. Sai suka kawo ƙarshen auren. Haka wannan yana da haɗari. Shi ke sa mata zai su fasikanci da wurinsu. Allah ya kiyaye. Ta Allah sa mu dace. Suna.
Zai ga ta malam wajen mai zama masallaci ya kai har rana. To in bacci ya ringa ɗaukar shi a cikin masallacin to.
Na'am. Bacci?
Eh, zai iya gengedi ya kamar bacci ya ko dan
Kamar yana zaune a jiran sallah ko me?
Eh, yana jiran lokacin duha
Ok, sai na gingidi?
Eh.
Gingidin da bai faɗi ba ai ba matsala ba ne. An gaje suke cewa ko Sokotawa. In dai mutum yana gingidi yana bacci bai faɗi ba, da wajen malamai suka ce wannan baccin bai warware masa alwala ba. Amma akwai wanda yake bacci mai nauyi a zaune kuma yana munshari, to kaga wannan nashi daban ne. Amma wanda yake gingide ni haka kamar zai faɗi ya dawo, ana tsammanin shi wannan alwalarsa bata warware ba. Amma shi da kansa in ya farka ya ji hankalinsa bai gamsu da alwalarsa ba, ya je sake, domin in ya samu hukunto shi kenan. Allah samu dace. Za mu yi sallah kuwa? Na'am?
Game da karanta Qur'ani, yadda suke yi shi ne aka ce mafi rauni masu sauri kamar yadda kai bayani.
Na'am. Eh.
Malam, kamar almajirai islamiyya masu karantarwa.
Na'am.
Idan ba zai zauna wuri daki daki, har ya tabbatar da yayi wata. Amma sai kan kila karantar wanda yake yi, kila yayi wancan ƙarin shafi, in ya haɗa ya san yayi irin ɗaya a wata.
Terminology kenan. Wannan ai ya ɗauko lauya ne kawai, amma ai malaman islamiyya ai karantar da yara da suke ai ba su ɗauke shi a matsayin tilawa ba ai. Eh, shi wannan ana maganan kana da lokacin zaman ka na karatu ne. Wancan kun karantar da yara da wannan koyar da ilimi ne ai. Shi kuma akwai ladan shi daban ai. Akwai ladan shi, shi baya yankewa wannan. Har mutum je kabarinsa yana samun wannan ladan. Shi kuma wannan san da kai ne za a baka wannan ladan. Saboda aka ɗauki wancan daban wannan daban.
Ya fi zama a ala gaskiya. Amma mutum akalla da shi ma ci ya karanta Qur'ani yayi, amma dai ba na tsarin a cewa izifi izifi yana abunan ɗinsa ba. Ka ɗauki abun izifi izifi, aƙalla kullum izifi biyu kana yin shi a jere a jere, kaga aƙalla wata ɗaya ka yi sauka. Wannan shi fi dacewa. Allah samu dace. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.